الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين. السلام عليكم ورحمه الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1417 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun ci gaba da wannan darasi na Bulugul Maram, wanda a jiya idan ba a manta ba muna cikin babin adabu qada'il haja, babu adabi qada'il haja, haka ne ko? A jiya mun tsaya ƙarshen hadisin Jabir ɗan Abdullahi, wannan kuma shine darasin mu na 10 a wannan littafi. Yau kuma za mu tafi hadisin Abu Qatada. قال وعن ابي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسن احدكم ذكره بيمينه وهو يقول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الاناء. متفق عليه واللفظ لمسلم. عن ابي قتاده، عن كربو حديث ابو قتادة الانصاري الله تعالى عليه، ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ta'ala mutum Allah tabbata gare shi ya ce: la yamassanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi wa huwa yaqul. Kada ɗaya daga cikin ku ya shafi gabansa da hannunsa na dama yayin da yake bawa. Kada ɗaya daga cikin ku ya kama al'auransa da hannun dama lokacin da yake yin bawali. Annabi ke kawai ne haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wala ya tamassa bil qala'i bi yamini. Haka kar mutum ya shafi najasa da hannunsa na dama. Wato mutum zai kama ruwa zai yi sarki, to sai ya shafi najasa da hannunsa na dama, sai zai ya shafi da mai hannun hagu da shi da ake fitar da najasa. Kun gane ko? Wala ya tanaffas fil ina'i. Haka kar mutum ya yi numfashi a cikin kofin shan ruwa ko kokon da yake shan ruwa. Ababen guda biyu na annabi ana ababen guda uku. Abu na farko, kar mutum ya kama gaban sa maka. Abu na biyu, kada mutum ya shafi da duka da hannunsa lokacin da zai ƙarfi, kar ya shafa da hannun dama sai ya hannun hagu. Abu na uku kuma, wato kar mutum ya numfashi a cikin kofin da yake shan ruwa ko kokon da yake shan ruwa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duk suka rawaito shi. Lafazin na Imam Muslim. Wato wannan na nuna mana sai ne daga cikin ladabba na biyan buƙata lokacin da mutum ya je abin nan, kar mutum ya kama gaban sa da hannunsa na dama. Ladabi ne da musulunci ya baka, ƙarfe wannan. Sannan kuma kada mutum ya ce zai fitar da najasa ɗin wankewa da hannun dama sai da hannun hagu. Wannan ma ladabi ne daga cikin ladabba na qada'ul haja wanda addinin musulunci ya faɗa. An fahimta ko? To waɗannan ababai guda uku annabi ya yi hani. Domin la a nan wurin la annahiya, la yamassanna, haka kuma la yatamassa, haka kuma la yatanaffas. Da haka da dukkan fili mudari din ma da la din ta shiga cikin zanto majzumun mai jazma a ƙarshe, dan Allah maka la ta hani. To hani daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ko dai ya zanto yana fa'idantar da haramci ko karhanci. Da haka sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗanda suka ce ababen nan guda uku da annabi ya hana, duk wanda ya kuskure ya aikata ɗaya daga cikin su ya aikata haram, yana buƙatar istighfari, yana buƙatar ya tuba dan Allah ya yafe masa. Dan ko ba haka ba, a danke shi ba za ba da laifin ba. Wannan ginin mutum ya ce ya kama gaban sa ba ko ya ce nan ba a cikin kofin shan ruwa ko kokon da yake shan ruwa. Waɗansu suka ce hannun nan da annabi ya yi, ɗauke saƙon da yake ɗauke da shi saƙo ne na karhanci. Makaruhi ne mutum ya aiwatar da ɗaya daga cikin ababen nan da aka hana, amma idan ya riga ya aikata na cewa ya kai girman haramci sai dai karhanci. Ra'ayin farko shi ne ra'ayin mazhaban zahiriya, sai Ibn Hazm Zafi a nan suka ce hani ne da yake fa'idantar da haramci. Ra'ayin na biyu shi ne ra'ayin jumhurin malamai. An gane ko? Lafazin nan kuma na Imamu Muslim ne, amma hadisin da Imamu Bukhari da Imamu Muslim da rubutu. Ma'ana kaga ladabin shan ruwa kenan na sai da musulunci ya koya mana. Lokacin da kuke riƙe da kofi ko kokon shan ruwa, idan kana cikin sa numfashi ya kama ka, sai ka sauke shi daga bakin ka, domin numfashin ka sannan ka sake saka gaban ka. Aka ce annabi na shan ruwa cikin numfashi guda uku. Idan aka ba shi kofin ruwa ko kokon shan ruwa, idan ya kama ya sha numfashi ya kama sai ka kama ya idan ya numfashi guda uku to ya koshi kenan, sallallahu alaihi wasallam. Har shan ruwa suka mutum ya kama daga mutum a kowace.
Eh, wannan duka da shi ba. A ce mutum ya da ya ce da nan kuma na sha riƙe da hannun hagu yana sha. Kuma ya sha ce da ita ne gaba ɗaya ya saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabon farko ya riƙe da mutum hannun hagu, sabo na biyu ya fi da karɓar da numfashi da ya kuma da numfashi nawa? Allah kan uku. Tun a tsaye ne kuma ya saba annabi ya riƙe da uku. Ba annabi ya haɗa ruwa. Ya zauna ko? Ka iya cewa ka ga waɗansu hadisai da aka ce an sha a zaune, ka ga hadisan da aka ce an sha a tsaye. Hadisan da duk suka yi suna magana kan a zaune suna magana aikin annabi ne, wanda suka ce kar a ja a tsaye kuma umarni ne daga bakin sa. Idza ta'arafa al-qawl wal fi'l ayyuhuma yuqaddam. Ka'ida ce da suka usul suka ce aikin annabi ya aikata kaza, magana ta kuma sai kuma suke kar a yi kaza, to aikin sa ya ce kaza, magana ta kuma ta ce kaza, shi ke abin da ya aikata, wanne za a gabatar a wurin yake? القول أو الفعل؟ القول, saboda الفعل يهدى إلى أن يكون فيه الخصوصية. طيب خصوصية. القول ده umarni daga bakin su kila sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ke cewa da ya zo ne kan ruwa a kace na hana cikin ruwa a ka ki ta yanzu za ka so kana cikin shan ruwan nan, eh, ka ki dainawa, yanzu za ka so kana cikin shan ruwan nan mage ka zo ka koma maka ki ta kare su ce ba zan so ba. Yace to wanda ya kuma ya zama sharri zai fara ke in kana ta kai shi ne ke ba. In kana ta kai kuma sai ka so ka kuma ta ta haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Eh, shi kenan ya kuma kashi da yawa ba laifi saboda ƙarfin gas ɗin ko coca ko saman ko dukkan wani dangin kayan sha mai gas a ƙasar da. Alaikum salam. Idan mutum yana da ciwon, idan mutum yana da wata larura a hannun sa na hagu wanda ba zai iya sarki da shi ba, yana ga wannan larura. Ad-darurat tubihu ma'zurat. Ad-darurat tubihu ma'zurat. Wannan kaida ce islamiyya. Larura tana halatta wa mutum abin da yake haram. Yanzu cin motsi haramun ne, amma mutum ya je a daji babu abinci sai motsi kaga ya halatta saboda larura. وعن سلمان رضي الله عنه قال: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول، أو أن نستنجي باليمين، أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، أو أن نستنجي برجيع أو عظم. رواه مسلم. وعن سلمان رضي الله عنه، an karɓo hadisi daga Salman al-Farisi, Allah ya kare da gare shi, kana ya ce laqad nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzon Allah kira da muka tabbata gare shi ya hane mu an nastaqbil al-qibla bi ghaitin, mu ce za mu fuskanci al-qibla lokacin bayan gida, aw bawli ko lokacin yin bawli, lokacin yin fitsari, annabi ya ce kar mu fuskanci al-qibla. Aw an nastanjiya bil yamin, haka annabi ya hana mu yi sarki da hannun dama. أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، haka annabi ya hana lokacin da za mu yi tsarki da goge mu kankare da mun nan, ya hana mu yi da dutsen da bai kai guda uku ba. Lalle zuwa kai guda nan kenan, uku kenan. Aw an nastanjiya bi raji'in, haka annabi ya hana mu ɗauki kashin dabba mu ce da shi za mu kankare bawali kamar da muke yi da dutse. Aw azmin, ko mu ce za mu yi da kashi, duk annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Wato ina cikin da ba a san mutum ya kalle ta dan lokacin da bukatun sa ko in bayan gida ko in bawali da zai fuskanci alƙibla ba, har ko da zai juya masa baya ba. An bayyana ko? To kuma wannan hukunci ya shafi wanda yake waje a dajin Allah ko har wanda yake cikin ban ɗaki wanda yake ginanne? Eh, ya shafi wanda yake waje kaɗai, wanda yake ban ɗaki wannan tun da yana cikin wani abu a cikin kenan. Dan ka waɗansu daga cikin abin da sun ga Abdullahi bin Umar bauli ya kama shi, sai ya kwantar da rakunsa, sai ya sa rakunsa da dai kayan da suka mutane sai ya fitsari lokacin da ya kuma ya kalli alƙibla ne. Sai suka ce haba Abdullahi bin Umar, ba ka ji hadisin annabi ya Allah kallon alƙibla yake kuma ba ga dabba a gabana ba, ai wannan da wanda suke fili yake. Sai da haka dan mutum na ban ɗaki ga babu komai ko ka kalli alƙibla ko ka ba baya babu komai.
Amma wanda yake waje ba ban ɗaki ba, ba wani kango a gaban ka, ba wata itaciya a gaban ka, ba gini gaban ka, to baya ba daidai ba ne yake zai fuskanta alƙibla ko yake zai juya mata baya. Kaga wannan ladubba ne daga cikin ladubba na kaza buƙata. Wato kai duk musulmi duk inda kake musulunci na bin ka yana tsara ma dokoki wajen ababen ciki. An fahimta ko? Yasa wani yake cewa in musulmi suna buƙatar daular musulunci ta kafu, su kafa ta a kawunan su, sai su ga ta tsaya da kanta a cikin gida. Yanzu duk wanda ya kiyaye wannan ladubban a garin musulmai, sai garin musulmai ya gano wanda garin arna. A kiyaye wannan ladubban kadai sai ga daular musulunci ta tsare ne. Amma waɗansu suna fahimtar daular musulunci ko shari'ar musulunci ko khilafa islamiyya takaitaccen abu ne da yake takaituwa wajen yanke hannun barawo in ya yi sata, ko bulala ga mazinaci saurayi, ko jefe mazinaci magidanci. Sun ɗauka wannan ne kuɗin shari'ar musulunci. Muna neman a tsayar mana da shari'ar musulunci, amma sai su fahimci ta a wannan ko kuma yanke hannun barawo. Wannan ba shi kuɗa ne shari'a ba, wannan kamar kashi ɗaya ne cikin ɗari na shari'a. Ayyukan ka ne da gobe su ne shari'ar musulunci. Yin sallah guda biyar kuma a daidai lokacin su, ake yin salata da dole su sarki ila ta cikin layl, da yin su cikin jami'i, wa qimu salata wa atu zakata wa rka'u ma'a raki'in, fitar da zakka, yin aikin hajji, azumi daidai, mu'amala mai kyau tsakaninka da makwabta, tsakaninka da iyaye, tsakaninka da dangi, yayye, kanne. Ya kasance alal akalli in ba za ka iya amfanar da wani ba da alkhairi, to ka kiyaye kai sharrin kai taɓa wani. Shi kenan ka taɓa dole musulunci. In kai haka, na haka, muka haka, suka haka, to ai shi shugaba sai ya gudu da kansa. Amma da ya kasance shugaba da ya zalunci, kowa goyi bayan sa, kowa ya karɓar, kowa goyi bayan sa, kowa kuma duk wanda ya zalunci kuma shi ne abin nuna wa cikin gari, abin alfahari da shi. Duk wanda aka ce ya tara kuɗi ta hanyar barna, ta ce ai wani ai tun da aka dora shi akan mukami kaza ai ya samu alheri. Kaga mutane sun ga abin suna ne alheri, ai ya samu alheri, ai wani kan ba dama. To kaga ai duk jama'a da suke wannan ai jama'a ta riga ta lalace, dan ma an ba su azalmai su da kuma sun ce ne. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. هذا الله شيء مطور الظالمين أجل الظالمين yan uwansu, saboda zaluncin azzalimai sun matsora musu azzalimai kuma su zalunce su kuma dai kuma. To ya za kenan? Hikimar da ke cikin hana yin sarki da kashin dabba ko abin da wato ainihin a kashi, annabi ya abu ne hikima a cikin wasu hadisan daban, ya ce kar ku yi tsarki da kashi domin kashi ɗin nan abincin yan uwan ku ne aljanna. Kar ku yi tsarki da kashin dabba domin wannan ita ce ciyawar dabbobin yan uwan ku aljanna. Kar ku daga musu, kar ku yi samu abincin su. Kar ka ɗauka kashin za su ɗauka su shaka duk kashin da kai ka gama amfani da shi ka jefar a juji, sai Allah ya sake hawa da nama a jikinsa dan yan uwanka aljanu musulmai daga ciki su kuma su samu abinci. An fahimta ko?
Kenan malam wajen zubarwa ne kamar ko zubarwa.
Ya za ka zubar da ai ko da naka zubar da, amma da kai ka tsarki da shi ne, amma dan ka zubar a wani wuri kuma na ta sa ta mutu akan ba laifin ba ne ba, amma kai da kanka da abin da shi ne aka haka. وللسبعة عن أبي أيوب رضي الله عنه كما كنت za a yi sarkin dutse da duwatsu guda uku ne ko? Ko da ke wasu malama sukan ce wai ba dutsen aka damu da shi ba, shafa aka damu da shi, shafa. Ko da dutse babba ne guda ɗaya, ka shafe ta nan ɓangaren, kuma can ɓangaren bai cike ba, ka karkata shi ka shafa ta can ɓangaren ba ba kenan, kuma ka karkata shi ka shafa ta can ɓangaren, suka ce ka biya buƙata. Amma dai nassin hadisi da shi an nassan jisi akalla min salasati ahjar, ya ce salasati ahjar, kaga ya kawo guda uku, dutse dai dai har guda uku. Da haka wancan kuma ijtihadi ne na malamai da suke cewa ko dutse dai ka biyu yake ta ɓangarorin sa guda uku. Na'am.
Wannan wani hadisi wanda aka ce an kama kuma kan su guda biyu da ko ɗaya.
Wannan ya tabbata an kawo annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu da kuma kashin dabba ɗaya, da aka kawo kashin dabba ko kashin kuma sai jefar da shi, sai amfani da duwatsun guda biyu. An yi ma an rasa sai guda biyu, sai a aiki da su aka in akwai guda dole a ɗauki uku. Na'am. Alaikum.
Malam, wannan yana nuna kenan cewa mutum da ya sarki na ruwa sai ya yi wannan uku ko kuma dai sarki na buta.
A sarkin dutse shine guda uku, na ruwa ko ɗaya kai abin da zai kusa da najasa kawai ake buƙata, ba iya kan maka ba. وللسبعة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه: ولا تستقبل القبلة ولا تستدبروها بغائط أو بول ولكن شرقوا أو غربوا. وللسبعة malaman hadisi bakwai sun rawaito hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, Bukhari da Muslim da sauran. Abu Ayyub al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tastaqbilu al-qiblata, kada ku ce za ku fuskanci al-qibla, wala tastadbiruha, haka kuma kada ku juya ma al-qibla baya, bi gha'itin aw bawl, lokacin bayan gida ko lokacin da za ku yi bawl, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli yamma ko ku kalli gabas. Sharriqu التشريق أيضا الشرق ne, الشرق ba mu da ba, غربوا التغريب kuma أيضا الغرب ne, الغرب kuma ba mu kenan. Wannan hadisi yana magana da mutanen Madina. Kun san geographically Madina tana arewacin ina? Tana arewacin Makka. Mutumin da ke Madina in zai yi sallah zai fuskanci alƙibla, alƙibla ta tana kudu. An gane ko? Da haka sai annabi yake kar ku kalli alƙibla kudu kenan, kar ku juya mata baya, ina kenan arewa. Sai ce me sharriqu aw gharriqu. Wannan dangane da mutanen Madina da waɗanda suke alƙibla su iri ɗaya da mutanen Madina. Amma mun ko ai ba za ka yi sharriqu aw gharriqu ba, wannan da suka daki hadisin mutanen Madina ne su kadai, wa man kana ala zakiratihim. Na'am. Yana magana akan wannan istinja'i, sarki na hoji, maza kawai za su ko haka mata, kowa da kowa. Ya fi وعن عائشة رضي الله عنها قالت إن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى الغائط فليستتر. حديث عائشة الله كاري تا أغريت تتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي من أتى الغائط wanda ya je biyan buƙatar sa ta bayan gida fal yastatir, to lalle ya koya daga idanun mutane, kar ya tsaya inda mutane ke kallon sa. To kaga duk wannan inda ba a wannan da gari ya samu tsafta, unguwanni sun samu tsafta, kasuwanni sun samu tsafta, inda kowa zai kiyaye wannan ladabin. Wa anha, wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Wa anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga Aisha Allah ta kare ta gare ta, tace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi kana idza kharaja min al-ghaib, ya kasance lokacin da ya fito daga ban daki kana sai ce gofrana gofranaka, wannan ita ce azar fitowa daga ban daki. A kharaja bil khamsa, malama hadisi biyar sun rawaito shi, wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim, haka Abu Hatim da Hakim sun inganta shi a matsayin hadisi ne inganta. Da haka wannan hadisi ya inganta, wannan shine ya inganta abin da ake faɗa yan fito daga ban daki gofrana. In ba a ban daki ba ne, a fili ne, dama ka biya bukatun ka. Mun faɗa jiya lokacin da zaka tsuguna sai ka faɗi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bayan ka gama ka daura wannan ka tashi kuma sai ka ce gofrana, tunda kai ba ban daki ba ne, a fili ne. Dan ko a ban daki ne lokacin da ka fito da kuma zaka faɗa. Ma'ana gufranaka muna neman gafaranka, domin gufran ala wazni fu'lan masdari ne na ghafara yaghfiru gufranan. Idan an ce al-ghufran ya zanto gafara kenan. Gufranaka kaga ko wannan bihi mansur ne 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 muqaddar taqdiruhu natlubu gufranak, muna neman gafaran ka yawo. To shi ne sai malamai suke cewa me da ya saka tsakanin fitowa daga ban daki da neman gafara? Sabon ne. Waɗansu malaman suka ce ai mai yiwuwa wajen shiga baka bi ka'idan da shari'a take ba. An ce ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ila baka faɗa ba, to wannan laifi ne. To in ka so sai ka ce gofara na kira, wannan an yafe maka wannan. Waɗansu suka ce a'a, lokacin da ka shiga ban ɗaki ai ka fitar da datti ne, ranar abin da ya rage a jikin ka wanda jiki baya buƙata, bayan jini ya ɗauka komai ya ɗauki nashi, rabon jiki ya ɗauki nashi, ranar abin da kare fitar da kai sai aka fitar da shi. To wannan kuma sai aka sunnanta ma wannan, kamar yadda aka fitar maka da ranar da shi na jiki, to kai kuma ka rinka neman a kan kare maka zunubai da kake ne da gobe dan a tunatar da kai ku su gifari. Kan ka tsarkaku daga dattin jiki, yanzu kuma kana neman datti kuma wanda yake na zunubi a ka tsarkaku daga shi dan ka samu sarki zahiran da batina.
Har ga wata wala.
Na'am.
Mana bayan magana masu zuwa shekaru akwai ne da guda yadda kuma ya kuma yana da kuma guda uku suna zama mai karmata.
Wannan ai larura ce, yayin fitsari wanda baya tsayawa, ai wannan da larura ce.
Kuma akwai guda ɗaya kamar yadda zai iya irin.
Ya ce dole sai ya tsaya? Ai ba wanda yake musu dole sai ya tsaya, sai tsaya ne mutum ne yake da larura sai ya fitsari. Ya ɗauki cikin dutse an jifa guda ka je masa sai ya kare ya kare da tsaya ba sai ya dace da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan yayi da guda uku shike zai tashi ya alwala ya sallar haka, ko yana cikin sallah fitsari na da sallar ta yi, saboda shi yana da matsala mai tashi ta daban. Dama sai ka aka ce hukuncin da yayin fitsari ba sai yayi ajiyar alwala ba, sai in lokacin sallah ta sannan yayi, kuma yana yi ya tashi yayi ta. Ita sallah yana yin alwala sai tashi yayi ta, dan shi ba iya ajiyar alwala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dangane da wannan addu'a na Allahumma wannan nan shiga bayan gida ne. Shin ya take ne akan yin bayan gida ko kuma kuna mutum
Duk lokacin da mutum zai shiga ban daki dan biyan bukatan su zai faɗa haka. Ko da wani abu kamar da ban daki zaka je ka ɗauko zaka faɗa haka. Tunda abin da ana neman sani ne daga aljanu, ko ban daki ba tattaran aljanu ne. Ka fahimta da kyau? Wa alaikum.
Ma tambayar dangane da kai da muku da yadda jama'a su ba da wani gidan da kuma a sannan kana yadda da
Ka san wannan kana da magana ce ba ka cikin sulhun darasi.
kana ba kamar wani misali kamar yin abu har ta ke ba na sai da to inda ba wani mutum kaddara na yi wata kan kaina to yadda suke kuma Allah ya musu haka.
To. A'a, ba a yadda ba a yi wa shugabanni mummunan addu'a. Na dukkan musulunci ba a yadda ba a shugabanni mummunan addu'a. Yanzu tsakanin musulmi mai zalin ta fuskar mulki ko fuskar ne da kafiri tsantsa, wanne gori? Ba za musulmi mai zalunci ba, tunda wancan kafirci ai shine makurar zalunci a ban kasa. Bijire ma Allah ba shine makurar zalunci ba. Kafiran Maka ne annabi ya zo yana yin addu'a, yana kiyamul layli, yana yin addu'a a kansu. Yana cewa ya Ubangiji Allahumma shaddid waqa'ataka ala kaza, Allahumma kaza. Da Allah ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Haka hana shi yin tahajjud a kansu. Tahajjud yake yana alqanut, yana la'antar kafiran Maka sai bayan da Allah ya saukar da aya ya hana shi. Annabi kenan wanda kai ba za ka hada shi da su ba, ya fi su fara'a. Ai ya aka ce an cuci takobi, in aka ce kai takobin nan ya fasanta kai shi. Ba an zagi takobi ne wannan ne ma haɗin su. Ma'ana a ce ma za a haɗa annabi da su kamar an zalunci annabi ne. Da annabi shine mafi tsaftar masu tsafta, su kuma su ne mafiya da sun masu datti, amma duk da aka yi musu wani addu'a Allah ya hana shi. To ina ga wani da muka zai mai shugabannin wani addu'a? Suna zalunci tabbas, ko mu ma da kuma mutane sun kawo ko wannan yin daidai na ba ga wani ba.
Wannan na yanzu Allah kada gwamnatin
Idan ka addu'a Allah kuma bari su, wa kake da tabbas zai kawo maka?
a kamar kawai take ne.
Wani iri? Tun daga Najeriya take Najeriya, tun daga lokacin ka fara lalacewa, ka ɗauko daga shekarar 19 ko daga ɗauko daga 81 82 zuwa yanzu, al'amuran suke ta lalacewa. An yi soja, an yi farar hula, an yi soja, an yi farar hula, kuma kai a Najeriya ko ba ka da na uku. Ba haka ba ne ba? Ba ka da wani shugaban da kake sa ran ya zo wanda ba soja ba, ba ka da wanda kake sa ran ya zo wanda ba farar hula ba. To sojan ka ga rawarsa, farar hula ka ga rawarsa, kuma kowanne ya maka barna. To idan ka kai wannan ko sai a kawo maka wa wani soja, wani farar hula. Wato idan kuka lura abin da mutane za ka ganewa ba wai ɗaiɗaikun mutanen da ke shugabanci ba ne wa karnar ba, system din. System din sai ka tuje barna daga kasa. Tsarin da ake bi wajen mallakar jama'a din shine tsari ne a zalimi. Duk wanda ya aika ya ɗana zalunci ko ya yi a cikin sa. Sai dai wani ya koyi, amma duk wanda ya hauka ya yi zalunci saboda tsarin dama sunan shi a zalimin tsari. Yau ce za ka iya samar da shugaba na gari ƙarƙashin irin wannan tsarin? Ba za ka iya ba. Sai dai kawai a ce da baki irin gara baki baki kawai. Amma dai ka samu wani fari a irin wannan system ba za ka iya samu ba. Alaikum salam. Addu'ar da za mu yi ne shugabannin nan Allah inganta su, kuma Allah mutum ya da wanda suka fi su alkhairi. Ya Allah ka gyara su inda su gyara ne, amma masu gyara ne Allah kawo musu ya alkhairi. Amma ka jira ka musu mummuna addu'a bai dace ba ko alama.
Dan abin da yasa sai ya ce musu mummunan addu'a, duk da cewa samari suna ganin jarumta ne kai mummunan addu'a ga sarki ko shugaban kasa ko gwamnati, ai wani ba dama ba ya da tsoro. Ya rage na mutum yake waye umarce ka kai wannan, Allah ko manzon sa? Sai ka ba maka fito da mume. A ina inda Allah ya ce inna baka azzalimin shugaba kuma ka la'ance shi? A ina ne kuma inda manzo Allah ya ce an baka mummunan sarki ko mummunan kwamishina ko shugaban karamar hukuma ka la'ance shi? Kai ko musulmi ba ka zuwa ka zo sai in Allah ya ce je ka ko zo, ko manzon ya ce je ka ko zo. Idan ka nemi aya ka rasa, yanzu ne kai kenan kan zuciya. Wato abin da dama daga cikin mutane ba su fahimta kenan, sai su fahimci wannan la'anta din kamar wata jarumta ce. Wannan la'anta ba jarumta ba ce ba. Wannan la'anta ba jarumta ba ce ba. Ka yi wa shugaba addu'a ya gyaru, gyaru ka sake gaba ɗaya. Ka yi wa chairman da lokacin gwamnati addu'a ya gyaru, gyaru karamar hukuma ce gaba ɗaya. Domin Ubangiji ta'ala yana haɓaka addini da shugaba gyararre guda ɗaya ta hanyar da baya haɓaka, wato ba ban ce baya iya ba, ta hanyar da kudurar ta ko baya haɓaka addini ko da alqur'ani, kamar da hadisin annabi ya faɗa. La yanzu bi sultan ma la yanzu bil qur'an. Wani lokacin Allah yana kafa doka ta hanyar wani shugaba guda ɗaya gyararre, irin dokar da wa'azin qur'ani ya saka ta. Qur'ani ya ce ayi ayi an ki, amma wani shugaba zuwa ƙarfin mulki ce ayi kuma dole ayi. Abin da ya sa ƙasar mu ta lalace muka samu kanmu cikin abin da muke ciki da lalacewa ta bangarori da dama, malamai waɗanda ake jin maganar su sai malanta ta gurɓace, bokanci ya tafi da malanta. Da wanda zai karantar da ahalari, da wanda zai karantar da ijiriniya, da mai karantar da alburda, da mai karantar da mala'ilu, da wanda zai buɗe kasa ya yi duba, duk wasu zuwa malam a wurin shugabannin mu ba ka gane waye gaskiya waye ba malam ba. Tsarin ba su yi karatun addini ba galibi, za ka ba ta iya gane waye malami waye fajiri, sai wani ya zo da rawani da su da malanta kuma ya zo ya kan barna. Shugaba ya ci satar da ya ga dama sai ce ai inna Allah ghafurur rahim. Abin da suka faɗa gaskiya ne, inna Allah ghafurur rahim, amma ya ce zai gafarta wannan shugaban azali. Sai ai da an ba da kujeru an je an yi aikin haji ko an je an yi umara shikenan magana ta riga ta kare. Ai da an yanka raguna an yi kaza shikenan magana ta kare. Ma'ana wai Allah ba cin hanci kenan, shi dan Najeriya gani ke Allah ma ya iya ba cin hanci. In ba haka ba shi mutum zai barna kuma cewa yanka raguna ya sadaka. Ai mun ga kai na aka tafi wannan. Mu koma babin alwala. وعنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط قال غفرانك. أخرجه الخمسة وصححه أبو حاتم والحاكم. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا، فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال: هذا رجس أو رجس. أخرجه البخاري وزاد أحمد ودار قطني: ائتني بغيرها. وعن ابن مسعود رضي الله عنه an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. قال يتي أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط. Annabi ya je kan taki dan biyan buƙata. Fa amara ni an ajiyahu bi salati hajar, sai ce in kawo masa duwatsu guda uku, hoge guda uku. Fa wajadtu hajaraini, sai na samu duwatsu biyu, wa lam ajid salisan, ban samu na ukun ba. Fa ataituhu bi rawdatin, sai na zo masa da kashin dabba, rawda ce da kamar kashin dabba ko kashin wasu dabba. Fa aka huma, sai annabi ya karɓi duwatsun nan guda biyu, wa alqar rawdata, ya dai saka wannan kashin dabba, wa qala, ya ce hadha rijsun aw riksun. Wato ya yi shakka cikin abin da annabi ya faɗa, ko dai annabi ya ce rijsun ko ya ce riksun. To idan an ce rijsun ya zanto da jisa kenan, idan an ce riksun kuma ya zanto datti kenan. Arriksu datti, arriksu kuma yana ɗaukar ma'anar najasa. To amma wannan fassarar rijsun a matsayin najasa sai babu wata matsala kuma, shine ai mun tabbatar a baya kashin dabbar da ya halatta a ci kamar tunkiya, akuya, raƙuma, shanu da fitsarinsu na jina ne kuma na ba ne ba. To amma kashin an kawo annabi ya ce ne haza ne rijisun, wanda kuma galibi wadan suna fassara rijisun da cewa shine ne najasa. To ala hakika kalmar rijisun ba ta nufin najasa, tana nufin datti.
Datti daban kuma najasa daban. Yanzu ka ga majina ai datti ne, yawo datti ne, ka haɗa gumi ɗin nan ga riga kankaran datti ne kuma duk datti ne, amma najasa ne? Kwakwan ya ido duk ne datti ne, amma najasa ne? Ba najasa ba. Kwansa to kwansa. An fahimta ko? Lafazin rijistin baya nufin najasa sai dai ce abin nan datti, ko kuma ya zanto ana nufin naja a wani lokacin akan kawo rijistin din ya zanto an nufa ta najasa, amma najasa ma'anawiya ba hissiya ba. Najasa ma'anawiya, najasa irin wanda zaka hararo a zuci, amma ba wanda kawai idan ka taba za ka wanke hannunka ba. Dai yanzu mutum ya ta ga tabbata za su sai ya wanke kafin ya sallah, ba dole ba ne sai ya wanke kafin ya sallah, kamar yadda muka riga muka tabbatar a baya. To dan wannan dai malamai suka saɓani wajen faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Ababai nawa kenan? Hudu. Sai ce rijisun min amali shaytan. To wani ruwan giya najisa ne ko wani sabon ne ba? Suka ce ruwan giya Allah ya ce rijisun, to wadan suka ce najisa ne kenan. Da haka idan giya ta taɓa jikinka kenan sai ka wanke. Dama can ta haramun ne, ɗaukan da kanta haramun, Allah an ce mai sha ko mai ɗaukan da ko mai kaza har mutum 10 aka la'anta a lamarin giya ko to ya rage ruwan ta najasa ne ko ba najasa ba ne? Sai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce najasa ne, aka ce saboda me? Suka ce Allah ya ce rijisun. Waɗansu suka ce ba najasa ba ne, aka ce saboda me? Suka ce faɗin rijisun baya mai ce ta najasa, domin sauran ababen guda huɗu da aka ambata su ma zaka ce najasa ne. Ya ce innamal khamru, ba giya ba ɗaya kenan ko, wal maisiru mai kenan tata, wal ansabu gumaka da ake bautawa, wal azlamu irin kibau da ake neman sa'a da su lokacin jahiliya, akwai kibau da ake sawa cikin kwarin su tuba. Idan mutum ya zo yana son ya aure ko zai tafiya, da ba akwai kibau guda uku a cikin kwari an sa su, sai a ce zaɓi ɗaya daga ciki. Ɗaya daga cikin su an rubuta amara ni rabbi, ta biyu an rubuta nahani rabbi, ta uku an ƙyale ta ba komai. Idan ka ɗauko wanda ka duba aka ce amara ni rabbi, sai ce a ai sai kai auren ka akwai sa'a ke da ce amara ni rabbi, Allah ya umarce ni. Idan ka ɗauko nahani rabbi sai ce babu sa'a, to kaga wannan ma duk duba ce. Idan ka ɗauko wanda ba komai sai a ce to sake maimaitawa har sai ka ɗauko mai rubutu. To wannan su ne azlam, neman sa'a ko duba, duk waɗannan ababen sai Allah hada sai ce bai rijisun. To dan me zaka ware giya ne ita kaɗai ka ce rijisun a nan yana nufin najasa? In ka ce rijisun a nan yana nufin giya najasa ne, to kuɗin da aka samu a wajen sa cikin zaune sai da yanzu kawai mutum sai ya wanke, in mutum ya sa aljihu sai ya wanke rigar, ko zai sallah da rigar ba, ko in kuɗin katan suna aljihun sai ya sallah ta yi ko ba ta yi ba, rijisun. To dan haka sai suka ce kalmar rijisun abin da suke nunawa datti, kazantar abu. Idan kace ta kazanta ne, sai ce eh kazanta a shari'ance, amma ba dan kuɗin idan mutum ya saka su sun zame masa da ta ya wanke rigarsa ba, sun kuɗin da ya haramun ne kam, kamar da shan giya kuma haramun ne. Amma ruwan ko kaza zai zama da ko ba zai zama ba, mahallin khilafin wannan suka ce da nisa, suka ce ba zai zama da nisa ba. To kaga in mutane sun san wannan, ina tambayoyin da suke ta zuwa talabijin rediyo ana tambayar malamai masu fatawa, menene hukuncin turaren da aka yi shi da sinadarin alkawar? Za mu shafa ko ba za mu shafa ba? To sinadarin alcohol kuma yana ɗaya daga cikin sinadarin da ake mai giya da shi. To shi yasa wani mutane suke tambaya, a shafa turaren wannan ko ba za a shafa ba? To ai wannan reshe ne. Tushen magana shine amsar tambayar ka zai kino akan cewa shin ruwan giya najasa ne ko ba najasa ba ne ba. Ala qawl bi najasatihi kenan da alaka mutum ya shafa ba. Ala qawl bi taharatihi wa adam najasatihi kenan ne ya halatta shafa. Dan suka ce kasancewar abu haramun daban, kasancewar sai zama najasa daban. Kun fahimta da kyau? Yanzu Allah ya haramta mazaje sanya zinariya. Gold. Allah ya haramta wa maza ko? To amma idan ka riƙe shi a hannunka ko a aljihun kai sallah da shi kai ko ba ba? Ba haram ba ne ba ko? To sai kai sallah ne. A sai haramci daban da najasaka. Da haka dukkan abin da yake najasa ne za ka samu haramun ne a shari'ance, amma ba dukkan haramun ne kuma yake zama najasa ba. An fahimci wannan da kyau? Wannan duk abin da ya za mu kan cewa hada rijisun, kar wani ya ce wannan na nuna kashin awaki, tumaki, raƙuma ya zama mai najasa, sai mu ce kalmar rijisun ba ta nufin najasa, tana nufin datti. Akhrajahu al-Bukhari.
Wa zada Ahmad wa Daraqutni, Imam Ahmad da Daraqutni suka tsara bayanin itini bi ghairiha. Wa annabi sai ya ce kawo mun waninka, ma'ana jefar da wannan kashin dabbar, kawo mun wani dutsen in cika zama na uku kenan. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يستنجى بعظم أو روث. النبي صلى الله عليه وسلم يا هني cewa a ce za a yi tsarki a yi istinja'i da kashi ko da kashin dabba. Wa qala innahu ma la yutahhirani, ya ce ai waɗannan ababan biyu ba sa tsarkake ka ko da kai tsarki da su. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam istanzihu min al-bawl. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce istanzihu min al-bawl, ku tsarkaka daga fitsari, fa inna ammata azabil qabri minhu, domin mafi yawancin azaban da ake yi a kabari sakamakon fitsari ne da mutane ba sa tsayawa su tsarkaka da shi. Yasa waɗansu suka ce dukkan kafirai za a musu azaban kabari. Na farko dama ga su kafirai kuma ba sa sarki yin sun yi fitsari, kaga sharuɗa sun cika na azaban kabari kenan. To ko mun ne baya sarki idan ya fitsari ana jin masa tsoron azaban kabari. To balantana kuma kafiri. Annabi ce san zuwa ne bari annabi ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu ana yi musu azaba, ya ce waɗannan fa azabar da ake musu ba akan wani babban abu ba ne ba su a ganin su. Abin da yasa ake musu azaba, sai daga cikin su idan ya zo fitsari baya tsawa ya gama ya tashi yana daga cikin sa, ko ya yi fitsari ba tare da ya kama ruwa ba. Sai daga cikin su kuwa yawo yake tsakanin mutane da annabi kila wakala an ce sun ce wani ya canza mota, wani ya canza riga, wani ya yi gida, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya yi kaza, yawo da gulma tsakanin mutane. Waɗannan ababai da ke jawo wa mutum azaban kabari saboda yana cin naman yan uwansa. To annabi ce istanzihu min al-bawli, abin da ake buƙata da za su tsarkaka daga fitsari, farko idan mutum ya je bawali yayi shi a yanayin da zai ji cewa bai matsa jikinsa ba, ta yadda duk abin da yake cikin mafitsararsa zai gama fita gaba ɗaya. Ya ba da lokacinsa, ya sassauta jikinsa, yana zaune ne, in a tsugune ne, in a tsaye ne, in wurin tsayuwa duk da kamar yadda ne bayani ya gabata dai, in ma mene ne, ya yi shi yadda zai ji ya sake duk abin da ke jikinsa ya gama fita karar. Da ya gama fita sai ya ne, sai ya sa ruwa inda ruwa ya je, ko ya amfani da dutse in ba ruwa a wurin sai dutse din. Kun gane ko? To wannan shine asalin istinza min al-bawl kenan. Wal Hakim, an karɓo hadisi daga hakimin Naisaburi ya ce aktsaru azabil qabri min al-bawl, mafi yawancin azaban kabari saboda bawali ne da mutane ba sa tsayawa su tsarkaka da ki daga gare shi. Wa huwa sahihul isnad, Ibn Hajar ya ce wannan hadisi sanadin sa ingantacce ne. Wa an Suraqa bin Malik radiyallahu anhu qala علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى. Wannan da yawa daga cikin malamai suna kawo shi wajen ladubban shiga ban ɗaki, cewa idan ka je tsugunan da za ka yi ka ba da ƙarfinka a kan kafar hagu, kafar dama kuma ka kafa ta haka. Madogarar su wannan hadisi, hadisu Suraqa ibn Malik, ya ce allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya koyar da mu an naqa'uda abin ne fil khala'i, dangane da biyan buƙata ko shiga ban daki, an naqa'uda ala al-yusra, musubuna al-qu'ud ko zama ko tsugunan ana fasara shi al-qu'ud. An fahimta ko? An naqa'uda ala al-yusra, musubuna akan kafar mutago ba ta ƙarfi, wa nansib al-yumna, kafar dama ko mu kafa ta ta kafu. Rawahu al-Bayhaqi bi sanadin da'if, hadisi ne mai rauni. Da haka idan ka shiga ban daki duk yadda ka tsuguna kai ka so, ka ba da ƙarfi kafar dama ganin damar ka, kafar hagu ganin damar ka, akan irin abin nan ne na zamani kana zaune duk sai yayi. Abin da ake buƙata ka samu kanka a yanayin da duk abin da kaje yi zai gama fita ba tare da ka sami matsala ba. Amma cewa a fayyace za ka tsuguna akan kafar ka, za ka yi kaza, ka yi kaza, wannan hadisin don haka hadisi ne bai an fahimta ko? Ko da ka ga wannan magana cikin maganganun malamai ka tabbatar madogarar da hadisi ne bai da haka ba lalle ba ne yin wannan sifar kenan. Wa an Isa bin Yazdad an abihi radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Isa ibn Yazdad, shi kuma daga babansa, kana ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ta da tabbata gare shi ya ce Idza qala ahadukum falyanfur zakarahu thalath marrat. Wa idan sai yanku yayi bawali to ya matse gaban sa har sau uku, wato abin da malamai ke cewa a sarki wannan, wato ya matsa fitsari ya fito da yake ne, ya sake matsawa, ya sake matsawa har sau uku. Rawahu Ibn Majah bi sanadin da'if, hadisi ne kuma da'if. Wannan asaltu wan nasr duk hadisin da suka yi akan da'ifai ne. Ibn al-Qayyim ya zana ababai guda 10 da galibi ake kawowa a cikin malaman fiqh, ko malaman malikiya ko wasu malaman fiqh daban, duk suna kawo su ababai guda 10 wanda babu hadisi akan su ko ɗaya, dukkan su kuma wajen bawali suke kawo su. Daga cikin su akwai as-saltu, akwai kuma an-nazru, akwai at-tahbilu, akwai al-qu'udu, akwai al-qabdu, sai dai har ababai guda 10 ya zana cikin littafin sa, duk yi bayani kansu. Littafin Ighathatul Lahfan min Masayid Shaytan. Al-qalbu wa nasr. Al-qalbu shine mutum ya kamo gaban sa tun daga ƙarshen sa ya matso kamar mai kasan nono. Annabi ne riƙa matsawa. Wai al-qabdu ma wani bayan ya gama fitsari wani sai tashi dan yi tsalle sai ya koma ya zauna, wai dan abin da ya gama abin nan ya abin nan. Akwai kuma at-tanahlu, wai ka gama goli kana tsammanin ko ya kare ko bai kare masa, sai ka gyaran murya da ƙarfi, wai dan wani abu ya fito, wai sannan ka wanke. Akwai kuma waɗanda suke hawa kan tsani ɗaya, biyu, uku, na tazara uku sai su zuro. Habba habba, to ya mutunci duk da tsara mutum wannan ba. Kun fahimta da kyau? Da haka aka cewa sai Islam dunya me za ka ce dangane da asaltu wan nazaru? Yace hadisin da ya zo bai inganta ba. Yace kuma bincike ya nuna cewa shi bawali a mafitara yake cewa kallaban tabbari in taraktahu kar wa in masastahu dar. Yake cewa shi bawali a mafitara tamkar nono ne a jikin hantsar dabba, in ka ƙyale shi haka ta yi ta gudu ba zai gaba da kansa, in ko kuma to ba sai dubu. In da za ka matsa so 10 zai fito so 10, to haka bawali in za ka matsa so 10 zai fito so 10, ba za ka kare ba har ka kai. Kai ta matsawa duk da bai mata san wannan tsaro sai dai ya gaji da matsawa ya bari haka, amma in dai zai matsa sai ya fito. Kun bayyana da kyau? Da haka mai shari'a take bin gaba. Akwai wanda suke ma wai alwajuru, alwajuru shine sai mutum ya buɗe ƙofar da fitsari ke abin nan ya zuba ruwa. Haba duk ruwa ne wannan. Wannan duk muna faɗa dan saboda akwai su a cikin wannan da kuma shari'a ba ta tsora maka ba. Abin da ake buƙata ga wanda ya je bawali, ya yi tsugunan da zai ji bai matsayi jikinsa ba, sai da bawalinsa ya gama fita gaba ɗaya, ya tabbatar ya gama fita, ya yi yunkurin fitowarsa bai fito ba, sai ya zuba ruwa sai ya tafi sa. An fahimta ko? Idan ka tafi wasu wasun da za ka samu kamar wani abu ya dugo kamar bai dugo ba, wannan wasu wasun ba za ka yi aiki da shi ba, sai in ka samu tabbacin mai dugowar. Amma dan wasu wasu ba ruwanka ka je ka alwala ka kawai. Kun fahimta da kyau? Abdullahi da Umar kuma sai ba da wata dabara. Yake cewa in ma kan Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam sa'ala ahla Quba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam gare shi ya tambayi mutanen Quba. Quba wata unguwa ce a bayan garin Madina, amma yanzu ta riga ta zama cikin garin Madina. Lokacin da mutum ya taho daga Makka zuwa Madina sai ya fara bi ta Quba sannan ya je Madina. Ko da annabi lokacin da ya hijira sai da ya fara bi ta Quba sannan ya isa Madina. Kuma a Quba ɗin nan akwai masallaci da ake buƙatar ziyarar annabi sai ya je maka ko umara. Annabi ce duk wanda ya alwala gidansa ya je masallacin Quba ya sallar nafila raka'a biyu daidai yake da wanda ya umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutanen Quba fa qala ya ce inna Allaha yusni alaikum, Allah yana yabon. Fa qalu sai suka ce inna nutbi'u al-hijarata al-ma'a. Abin da yasa muka samu yabo muna bin wato dutse da ruwa. Wato idan muka tashi bawali muka je da dutse, bayan mun yi bawali mun kankare da dutse kuma sai mu ƙara da ruwa, to shi yasa muka samu yabo. To wannan shine ruhin hadisin da wadansu suke cewa ana haɗa ruwa da dutse lokaci guda. Suka ce ka ɗauki dutse ka gama da shi, bayan ka gama sai kuma ka sa ruwa ka wanke. Madogara ku wannan hadisi sai dai hadisin rawahu al-Bazzar bi sanadin da'if, hadisi ne da'if. Kun gane ku? Da haka kuka ɗauki dutse kada ka amfani da shi ko ruwa kaɗai. Amma su da yawa daga cikin malamai suna kawo martaba guda uku. Suka ce martaban kama ruwa guda uku ce. Martaban farko dutse da ruwa a kai, ka fara amfani da dutse sannan ka kawo ruwa. Martaba ta biyu ruwa kaɗai. Martaba ta uku dutse shi kaɗai. Suka ce to na farkon ta fi, sannan ta biyan mai bi mata, sannan ta uku ta kai.
To amma madogarar sa akan tabbatar ne wannan hadisi. Yanzu kuma wannan hadisin bai yi ba ka ba za a yi aiki da shi ba kenan ko? Yanzu a tsaya a masaba nawa? Biyu. Ko kai amfani da dutse kadai ko da ruwa kadai. Wa alaikum salam. Amfani da irin wannan sabulun kan sai ba da ake amfani da sabon ɗaki ba ta ɗaukar matsayin dutse. Sai ne sai dutse. An fahimta ku? To. Wa asluhu fi Abi Dawud. Hadisin da ya inganta dangane da mutanen ku ba kun gane ko? Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito hadisi ne ingantacce, amma shi wancan hadisin abin da yake cewa ya ku mutanen ku ba menene abin da kuke yi ga shi Allah ya yabe ku cikin Qur'ani. Sai suka ce ba kan a lokacin jahiliya ko ba mu da wani tsari na addini, to muna da makwabta Yahudawa, sai mun ga in wata buƙata ta kama su za su shiga ban daki sai su ɗauki buta su yi amfani da ita, dole ne a wanke, bayan gida ne a wanke. Mu ma sai muka zo muna ɗaukan wannan muna amfani da ita. Sai ce sai fa Allah ya yabe su a cikin Qur'ani. Kaga nan gurin ana magana akan me? Samun ruwa kaɗai lokacin bayan gida ko lokacin da ba magana amfani da ruwa kaɗai. To shine sai Allah ya ambace su cikin Qur'ani a suratul Tauba. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. An gane ko? To rijalun kan suna mutanen ku ba yuhibbuna an yatatahharu, suna son su rinka tsarkaka. Wallahu yuhibbu hadha yuhibbul mutahhirin. Allah ko yana son masu tsarkaka. To shine yaban da Allah ya musu. Wancan shine hadisin, amma da hada dutse da ruwa wannan hadisin bai inganta ba. Wa sahaha Ibn Khuzaimah min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu bidun dhikr al-ijara. Kun ji ko? Ibn Khuzaimah ya inganta hadisin amma bai ambaci dutse ba, sai dai ruwa kadai. Wannan shi ne tabbata, amma haka dutse da ruwa wannan bai inganta. Saura minti kaman 10 kenan ko? Ma iya karanta wani hadisin cikin nan? Babu ghusli wa hukumul junubi. Ina ita saura ka minti 10 awa ɗaya ya cika. Sannan ko filin tambayoyi. Babu ghusli wa hukumul junubi. Wannan babu ne zai magana dangane da hukuncin wanka. Wa hukumul junubi, da hukuncin mai janaba. Babu ne zai magana dangane da mai wanka. Wani irin wanka kenan? Kowane wanka zai shiga nan yanzu. Wankan janaba zai zo, wankan juma'a zai zo, kaza kaza zai zo. Wa hukumul junubi, da hukuncin mutumin da yake da janaba jikinsa, menene zai yi, menene ba zai yi ba. عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماء من الماء. رواه مسلم وأصله في البخاري. عن ابي سعيد الخدري، an karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, kare ke kare manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: الماء من الماء. Wannan shine abin da zai kira juna ko kalmomi guda biyu amma ma'anar kowace daban. Alma'u ana nufin istikhdamul ma'i min al-ma'i, ay min sababi khurujil ma'i. Ya salam, aiwatar da ruwa a jiki sakamakon fitowar ruwa a jiki. Abinda wannan hadisi ke nufi, wankan janaba yana wajaba ga mutum yayin da ya kasance mani ya fita daga jikinsa. Amma da mutum zai kusanci iyalinsa mani bai fita ba, zai wanka kuma zai ba? A wannan hadisin ba zai ba. Dan ya ce alma'u min alma'i, alma'u ruwan da zaka sa jikinka kai wanka da shi, dalilin yin hakan min alma'i, sakamakon fitowar da ruwa daga jikinka, fitowar ruwa daga sakamakon fitan mani daga jikinka kenan. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi a gurin da cikin Bukhari. To sai dai wannan hadisi mansukh ne, an shafe hukuncin sa. A farkon shari'ar musulunci da haka al'amari yake, idan mutum ya kusanci iyalinsa matuƙar bai fitar da mani ba, ba wanka a kansa, har sai in ya fitar da mani sannan wanka ya kansa. Amma an shafe wannan hukunci. Me ke nuna shafe shi? Hadisi mai zuwa. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل، فقد وجب الغسل، متفق عليه. وزاد مسلم: وإن لم ينزل. وعن ابي هريره، an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi, kare shi kare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mutu tabbata gare shi ya ce: idza jalasa baina shu'abiha al-arba'a, idan mutum ya kasance a tsakanin gaban ta huɗu, ita wa kenan? Matarsa, tsakanin gaban ta guda huɗu shine suka ce hannayensa da kuma kafafunta, ya kasance a tsakanin nan, wannan kinaya ce na kusantar mace kenan. Summa jahadaha, sannan ya wahalce ta, wannan kinaya ce na saduwa kenan. Annabi ce idan mutum ya haka, faqad wajaba al-ghusl, to wanka riga ya wajaba, ko da mutum ya fita ko bai fita ba. Muttafaqun alayhi. Da haka ya ce wa zada Muslim, Muslim ya tsara bayani a cikin riwayarsa, annabi ya ce wa in lam yunzil, ko da mutum bai inzali ba, wa in lam yunzil, ko da mutum bai inzali ba. Dan haka ka'idar da take wajabtar da wanka ga mutum shine farko ya kasance ya kusanci mace. Matukar ya kusanci mace, ya sadu da ita, ko ya fitar da mani ko ya fitar da mani ba, wajibi ne ne wanka. Ha kuma idan mutum ya yi mafarki, mani ya fita daga jikinsa, to kuma wajibi ne ya yi wanka. Idan mutum ya yi mafarkin saduwa da mace amma mani bai fita daga jikinsa ba, akwai wanka ko babu? Babu wanka. Idan mutum ya yi mafarki amma ba zai tuno kisan mafarkin ba, da waya haɗu, me ya faru, ya tashi ya zama ne a jikinsa, wajibi ne ya yi wanka. An fahimta da kyau ko? Wa alaikum salam. Wato kaga hikimar malamai, ya san hadisin farko mansukh ne, ya san hadisin na biyu nasikh ne, da haka sai kawo mansukh ya bi bayan sa da me nasikh, ba tare da bai ce maka ɓoye, kai ka gane da kanka. Kuma kaga har yanzu akwai waɗansu, ba na manta ko yan cikin mazhaban Abu Hanifa ko abin nan, akwai wanda suke kafa hujja da hadisin farko, har yanzu suna ganin kawai kusantar mace wai sai in mutum ya yi inzali zai wanka, in ba haka ba ba wani wanka a kansa. Amma gaskiya wannan kamar yadda muka bayani, wannan hadisi an shafe. Kace me? Na. Sai wanka. Yawan tunani ya sa wa mutum ya fitar da mani, ko kallo a talabijin ko a bidiyo cassette, masu kallon bindiga, har mutum ya fitar da mani kenan, shi ma dole sai ya wanka dole. Idan ya fita ta hanyar wahala ba ko wanka ko babu? Mutum da ya faɗo daga kan doki sai ya fitar da mani, ko an ruwan zafi ya zuba masa a jiki ya fitar da mani, duk suna ba ruwa. Ko duka, aka masa duka har sai da ya fitar da mani, ba wanka a kansa babu, sai dai ya wanke shi kawai ya ci gaba da ibadojinsa. Shi yasa ai malaman suka kayyade, musamman a fikihun mazhabar Malikiya, khurujul mani bi lazzatin mu'tadati. Kaga wannan kaidi ne, ba al-khuruj al-mutlaq ba, a al-khuruj alladhi yusahibuhu al-lazza. An gane ko? Al-khuruj al-mashhub bi lazzatin mu'tadati. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Anas bin Malik ya ce manzon Allah ya ce: fil mar'ati tara fi manamiha ma yara ar-rajulu. Ya faɗa game da mace da za ta gani cikin mafarkinta irin abin da namiji ke gani. Menene hukuncin ta? Annabi ce ta ga tasilu, za ta yi wankan janaba ita ma. Kamar yadda yanzu namiji ya mafarkin saduwa da mace zai wanka matakar mani ya fita daga jikinsa, haka mace idan ta yi mafarkin saduwa da namiji za ta yi wanka matakar mani ya fita daga jikinta. Don hukuncin ya shafi su duka. Muttafaqun alayhi. Zada Muslimun, Imam Muslim ya tsara da cewa faqalat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta ce da annabi lokacin da annabi ce in mace ta mafarki za ta yi wanka, sai ta ce: wa hal yakunu hadha? Ta ce yanzu mace ma tana da wannan? Wai mamaki take. Yanzu ita ma mace idan wato a lokacin halin saduwa ko a mafarki ko wajen mafarki, ita ma akwai abin da yake fita daga jikinta kamar jikin namiji. Ita a fahimta Ummu Salama ta ɗauka namiji ne kawai mani ke fita daga jikinsa banda mace. Ka duba shekarun da ba, ka duba kuma a gidan annabi take. Wa hal yakunu hadha? Annabi ce na'am. Fa min aina yakunu shaba'u? Ta yaya yaro zai kama da ita ba dan wannan ba? Abin bai da ko ta yaya jariri ke kama da uwarsa wani lokaci? Sai menene ba ta wannan ruwan ba ne ba? Dan adam ai ana halitta sa ne daga garwayayyen ruwa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi.
Nutfatun amshajin, garwayayyen mani. To shine wannan amshajin din shine Allah ya fassara cikin wata sura: fal yanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib, sulbi ar-rajuli wa tara'ib al-mar'a. Ai wannan ruwan daga gadon bayan namiji yake in daga ɓangaren namiji ne ko mace kuma daga tsakanin kirjinta in daga ɓangaren mace ne. Wannan da ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, sai a garwaya shi, sai a halitta jariri. Kuma idan ya kasance na matar ya fi yawa, sai ya kasance yaron ya yi kama da ita, ba zai kama da ubansa ba. In na namijin ya yi yawa kuma, sai ya kasance yaron ya yi kama da namijin, ba zai kama da uwarsa ba. In ya kasance na matar ya riga, sai ya kasance an haifi mace. In ya kasance na namijin ya riga, sai ya kasance an haifi namiji. To hadisi ya zo da bayanin wannan tun kafin likitanci. Wa hal yakunu hadha? Qala na'am. Fa min ayna yakunu tabaru? Wa alaikum salam.
Ana wani sai za ka samu kuma baya kama da uban, baya kama da uban, tana kama da kaka.
Idan annabi ya bayani, ana shine abin da malamai ke cewa hadha bi itibar al-ghalib. Ana magana da zan mafi rinjayen faruwa shine abin da ya gabata, amma a iya samun ɗaiɗaiku su zama zakka, mutum bai kama da uwa, bai kama da uwa ba. Amma da sun ce sam dole sai an samu kama, ko ba kama min jami'ar wujuhi ba, ko da fuska ta dawo man, ka duba kafa, ka duba tafin hannu, ka duba kunne, ko ka ji murya, ko yanayin yawan magana, ko yanayin cin abinci, ko fushi, ko kyauta, ko rowa. Tunda annabi ya ce a shabahu ne kawai kama. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال تعالى مثل ثبت جريت ياتي ai ya kasance kala tace kana rasulullahi, annabi ya kasance yaktasilu min arba'in, yana yin wanka sakamakon ababe guda uku, min aljanabati, guda huɗu, min aljanabati, abu na farko idan janaba ta faru, wa yawmal jumu'ati, da kuma ranar juma'a, wankan juma'a kenan, wa min alhijamati, da kuma in an yi masa ƙaho, wa min ghusl mayyiti, da kuma wato ainihin wankan gawa. Ma'ana yana annabi janaba ta kama shi zai wanka ranar juma'a, ya wanka, kuma in an masa ƙaho kuma ya wanka, kuma in ya wanke gawa kuma ya wanka. Duk waɗannan kaga janaba da na wanke, wanda ya wanke gawa ya wanka, wannan ya gabata baya ko? Sai dai mun ce hukuncin wankan janaba kaga wajibi ne, hukuncin kuma wato ainihin wanka idan an wanke da mutum ya wanke mamaci ko mustahabi ne. Hukuncin na ranar juma'a shi ma mustahabi ne, ba dole ba ne, bayanin zai zo. Min al-hijamati shi ma ba dole ba ne ba. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abu da akwai hadisin da yake da alaka da wankan juma'a dan mu hada su da juna. وعن ابي هريره رضي الله عنه في قصه ثمامه بن أثال. Abu Huraira ya karɓo hadisi dangane da kissar Sumama ibn Usal inda ma aslama, yayin da ya musulunta. Sai Abu Huraira ce wa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yaktasila, annabi ya umarci shi ya wanka. Wannan na nufin idan kafiri ya musulunta sai ya yi wanka. Dama ai ya ce babun wanka, kan kowane wanka ya shiga, ana maganar wankan jaraba, ana maganar wankan idan mutum ya musulunta, ana maganar wankan juma'a, wankan kaza, wankan kaza, ka kowanne ya shiga ciki. Idan kafiri ya musulunta ta umarci shi ya wanka. To wannan wankan da zai yi shine malamai suke saɓani. Waɗansu suka ce mai yiwa a lokacin kafircinsa ya sha kusantar matarsa da janaba a jikinsa, bai riga ya yi wanka ba, da aka sha umarci shi yanzu da ya musulunta ya yi wanka dan saboda wanke mai wancan janaba. Waɗansu suka ce a'a, ai lokacin da yake cikin kafirci ba ma a kallon janabarsa, ba a yarda ba tukuna, janabar ta riga ta narke cikin kafirci. Da ya ce la ilaha illallah, kafirci ya wanku, janaba ma ta wanku tare da shi. Wannan wankan wani wanka ne na musamman dan mutum ya musulunta, ba wai dan janabar baya ba. Kun fahimta da kyau? To ta haka wannan ko shine abin da yake zama wato zahiri. Sumama ibn Usal, haƙuri mai Usal. Sumama ibn Usal wato kisarsa tana cikin Bukhari, tana cikin wadansu littattafai. Shugaba ne na wadansu kafirai a can Najd. Annabi ya tura masa da yan aike dan kiran shi zuwa musulunci, sai kama yan aikin ya kashe su. Wasiƙa da ba an sa kenan. An sa shine da an kashe maka yan aikin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk wanda ya ga Sumama ko a mace ko a raye a kawo min shi Madina. Sahabbai ko aka shiga cikin sahara, sai ga Sumama ya taho da ayar mutanensa zai je ziyara ɗakin Ka'aba, ya shiryo ziyara irin wanda suke ta lokacin su na kafirci. Sai sahabbai suka zargo shi da igiya sai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Madina.
Ana kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce ku shiga da shi masallaci ku daure. Shine Bukhari yayi babi, babin shigar kafiri masallaci ya halatta ko bai halatta ba? Ga shi an masa kurkuku a masallaci karewa, balantana ka ce wai za ku sa fanka, za ku gyara lantarki, wai ya halatta shi ko bai halatta ba? Ya halatta. An daure shi ma an mai da shi kurkuku masallaci. Da aka daure shi, Annabi ce daga gida na za a riƙa kawo shi abinci sau uku a yini. Da Annabi zo gan shi, to kuma maga ka hannu kuma kai ne kai kaza kai kaza kai kaza, yanzu ne kake ganin ya kamata a yi da kai? Kuma ma ce to in dai ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi, dan ni ma na yi kisa. In ko ka yafi to da ba tarihi ya yaɗu cewa kai ne ya fi wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi bai ce da shi komai ba, ya wuce. Wace gari ya sake tambaya sai ya sake mai da ansa. Wace gari haka da aka kwana uku ne ko nawa ne, sai Annabi ya ce ku sake shi ya tafi, sake ka an yafe maka. Sai ga wani irin karamci ne wannan a duniya, bai taba ganin irinsa ba. Har ya fita bayan garin Madina sai ya dawo ya kalmar shahada ya musulunta. Sannan su je kai wanka. Waɗansu sun ce kamar a waɗansu rawayoyi an nuna sai da je wanka sannan ya zo musulunta. Waɗansu kuma sun nuna kamar ana an umarta safi. Akwai hadisin kuma na sahabi shi ma kai bin waye shi ma da ya musulunta Annabi ce je kai wanka. Dukkan su dai ana kafa hujja da wannan hadisai duka da cewa wanda ba musulmi ba in ya shiga musulunci ana sa shi wanka. Wannan wanka wata ibada ce mai zaman kanta, ba ta da alaka da janabar da ya a can baya. Kun fahimta da kyau? To wannan shine zance wanda yake mafi daidai. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce ghusl yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Yace wankan juma'a wajibi ne akan dukkan baligi. Fa kharajahu sab'a, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad da sun rawaito. Wa an Samura bin Jundub radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi na ƙarshe kenan daga Samura ibn Jundub, Allah ya kare ta gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gare shi ya ce man tawadda yawm al-jumu'ati fa biha wa ni'mat. Yace wanda ya alwala ranar juma'a ya tafi masallaci fa biha, to yayi riko da rangwame, wa ni'mat, kuma ma dalla da abin da ya tafi. Wa man igtasala, wanda ko yayi wanka, fa al-ghuslu afdalu, to wankan fa yafi. Ko hukuncin wankan juma'a kenan mustahabi. A ce kalmar wajib da ta zo a hadisin baya tana nufin wajibi kenan, tana nufin ta'akkudul istihbab, karfafuwan mustahabbanci, amma ba wajibi ba. Saboda karinar wannan hadisin da cewa wanda yayi wanka a ranar juma'a, wanda ya alwala to yayi, wanda kuma wanka shi kenan. Akwai kuma wani hadisin cikin Bukhari, Abu Bakar Siddiq na huɗu bayan halifa, sai ga Umar bin Khattab ya shigo, ko Umar ne ko kowa ya ce da shi yanzu ya aka kai baka zama masallaci da wuri ba? Yace ai ina kasuwa ban ankara ba, kawai sai na ai kiran sallah, daga can kawai sai na alwala na sabo. Yace laifi ne ne yanzu kamar kai kuma alwala ko ma wanka ba za ka yi ba, kamar kai kuma kana cikin manyan mutane kuma a ce kawai alwala za ka yi ka zo juma'a, ba maganan wanka, ba maganan turare. A ce juma'a tana da wani kimar na musamman, ana buƙatar wanka, ana buƙatar turare, ana buƙatar asuwaki ko goge baki, ana buƙatar kaya su zama farare in hakan ta samu, ko dukkan kayan da shari'a ta zartar mutum ya sa. Wannan shi ne ake buƙata ranar juma'a. Ka je kana kanshi, daman ka hagu kowa ya ji kanshi, ka shafa turare har hannunka an gasa da kai a ji kanshi, duk wannan mustahabi. Alaikum salam. Wannan saboda haka rawahul khamsatu wa hasanahu Tirmidhi, mutum biyar cikin malaman hadisi sun rawaito shi, bayanin ya gabata. Wa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ce hadha hadithun hasan. To a nan kuma ya kamata mu dasa aya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Wa alaikum salam.
Malam, ya hukuncin da ake cewa in kai wanka juma'a za ka je kuma yana
Wanka da ake yi na ranar juma'a ba lalle ba ne ba cewa daga kayi shi kuma ka zarce masallaci. Wannan an so haka ne, amma ba wajibi ba ne yin haka. Za ka iya yin wanka da safe lokacin da zaka fita ofis, ka kuma sa tufafinka daga ofis sai ka alwala ka wuce masallaci, ko lokacin da zaka kasuwa, daga kasuwa sai ka alwala ka wuce masallaci. Amma an so ne cewa abu na ƙarshe da zaka yi ka tafi masallaci shine wanka, amma ba ta aka idan ka wannan wankan ka bai ba ko ya zama abin nan. Zance mafi inganci kenan shine wannan. Na ka iya cin abinci ko kafin ka tafi juma'a ko bayan ka dawo, Ko kai wanka ka iya cin abinci, wankan ka bai kare bai na nan. Na'am.
Dangane da
Eh.
Cikin ruwa ne ko kuwa a ba wai?
Duk abin da kake sha kar kai numfashi lokacin da kake sha. Shine abin da shari'a ta ce. Eh. Wanda yake cewa mai hukuncin aske gashin jarirai bayan kwana 7? Sunna ne. Jariri bayan ya cika kwana 7 sai a yanka. A ranar dama abu biyu za a yi, aski da kuma yanka masa dabba. Suna guda masu na kada ga kai tun ranar da aka haife shi. An fahimta ku? Ana yin suna tun ranar da aka yi, tun ranar da aka haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haifa masa jariri cikin dare, ya fito da asuba bayan sun yi sallar sahabbai, ya ce wulida li al-lailata gulama fa sammaitu bi ismi abi Ibrahim. Yace ko jiya an haifa mun yaro, na sa masa sunan babana Ibrahim. Ba an kare ba. Ba ma ganin ku zo wurin suna kaza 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 kaza, wannan duk muka wahalar da kan mutum, zo muna cin baki kan wahala, kan abin da bai tabbata ba muna cin baki, mu wahalar da kanmu. Na'am. Wannan ya ce menene hukuncin durkusawa ko tsugunawa wajen gaisuwa? Hukuncin durkusawa ko tsugunawa wajen gaisuwa wannan al'ada ne, amma ba shari'a ce ta sanada haka ba. Abinda shari'a ta sanada shi ne sallama da musafaha. Sallama, musafaha. Idan ka zo ka samu mutum, farkon abin da ka fara yi sallama, ko mahaifi ne, ko dan uwa ne, ko aboki ne, mata ne, maza ne, za ka shiga gida ina ne ka samu mutum, assalamu alaikum. An gama kuma za ka tafi, assalamu alaikum. Annabi ce wala ul ula bi haqq min athaniya. Ta farkon ba ta fita bai muhimmanci ba. In ka zo sallama, in za ka bar wajen ko me sallama. Wannan shine hadisi suka zo ga sunan masu tarin yawa, Bukhari, Muslim, Abu Dawud ko Muslim, sai da sauran sunan suna maganar sallama. Wannan ita ce gaisuwar da Allah ya arzuta mu da ita mu musulmai, sabanin waɗanda ba mu ba. An fahimta ko? Amma maganin cewa idan an ga mutum a durkusa ko dan shi shugaba ne ko dan mahaifi ne ko dan kaza ne, wannan ba shari'a ce ta fara ba, al'adunmu ne na yau da gobe kawai. Da haka kar mu cusa su mu haɗa su da addini, bai dace ba. Mafi kyau ka koya ƴaƴanka ce maka sallama in sun same ka. Dan wannan sallama da lokacin da yake maka assalamu alaikum, duk gata da ya kamata ya maka a duniya ya maka. Dan ya ce aminci ya tabbata gare ka. Amintuwa daga me? Amintuwa daga azaba, amintuwa daga fushi, amintuwa daga talauci, amintuwa daga cuta, dukkan abin da zai karɓi sunan aminci ya roƙa maka. Amma kawai idan zuwa ya zo ya faɗi ya durƙusa ya ce baba ina kwana, lafiya, ina gajiya, yanzu tambaya yayi kana ba da ansa, ba wata addu'a da ya maka, ba wata addu'a da ya maka. Ina kwana, lafiya, ina gajiya, ba gajiya, yaya waye, lafiya. Yasa tunda abu ne ba kan gado sai abin ya ta tafiya. Wannan garin ma idan an zo gaisuwa har kuma shi ake tambaya, har kowa da kowa, yaya kaza, yaya rana, yaya yini, yaya sanyi, yaya wace, duk wannan assalamu alaikum ta gama da su. Ina fata an fahimta. Har gida in za ka shiga assalamu alaikum, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Har gida in ba kowa dai za ku yi sallama. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha. A can da ya ce ku yi sallama ko da akan kawo ku ne ta cikin suratul Nur da an ambata dukkan sallama. Da haka ko ba kowa a gida sallama za ka yi. Kuma sallama suna ita ce gaisuwar yan aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, salamun alaikum طبتم فادخلوها خالدين لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Wannan gaisuwar yan aljanna kenan. Allah ya ɗauko mana ya ba mu rinka yi da ita nan gidan duniya. Da haka wannan shine mafi kyawun abin da mutum zai tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin yayye da kannansu, su koya wannan. Amma ladabin durƙuso kawai wannan sai yaro ya sa masa ladabin durƙuso na ƙarya, kuma baya jin tausayin ka, baya jin kanka, baya jin maganganunka, ya ki bin umarninka. Ka sa shi makaranta ya karatu ya ki, ka nema masa aiki ya ki kula, ka yi kaza ya ki, amma kullum da samu da zuwa bai na kwana ya haka, idan ka kuma je ya tsiya. Amma mun sai muka ɗauka wannan shine makullin girmamawa da muke buƙata wurin yaya. Waɗansu malamai kuma sai suka ɗaurewa abin gindi, suka ce ai wannan ya halatta, ai wannan ya samu asali ne dan an ce wa yanzu kullum malaikatu sujudu li Adam, malaiku sun yi annabi Adam sujada. Wannan ne wasu malaiku sun yi annabi Adam sujada. To malaiku sun yi sujada ga annabi Adam da umarnin wa? Allah ne ya faɗa cikin Qur'ani. To ku kuma wa yake ku yanzu? Ko kuma malaiku ne? Ko wanda kuke wa dan Adam ne?
Ai kaga wannan wani abu ne mai daure kai. A ba wannan ba, Annabi Yusuf alaihi salam yan uwansa da ƴaƴansa da iyayensa sun masa addu'a, wa rafa abawaihi alal ardi wa kharru lahu sujada, sun faɗi sun masa sujada, ma'ana domin wajen gaisuwa. Da haka tun da an samu a zamanin Annabi Yusuf, mu ma za mu sai ka ce da su shari'ar Annabi Yusuf daban, shari'ar Annabi Muhammad daban. Wannan an san farko kenan. An sa ta biyu, Annabi Yusuf shine yawa iyayensa ko iyayensa ne suka masa? Iyayensa suka masa ko? To kuma sai ka tafi gida sai ka je ka tsaya iyayenka suka fito su yi sai shi muka shi kenan kun mutu da Annabi Yusuf. Duk haka abin yake. Duk wannan ya jama'a, jama'ar mu suna buƙatar karantarwa kuma suna buƙatar wato uslubi mai kyau da buga misali yadda za su fahimta. Galibi akwai son addini amma kuma an jahilce. Galibi akwai son gaskiya amma wata barna ta riga gaskiyar zuwa. Da haka lokacin da gaskiyar ta zo sai ka rasa wurin zama, sai ka yi da gaske. Kai mai wa'azi sai ka sassauta harshenka, sannan kuma sai ka baiwa zuciyarka haƙuri wajen buga misalai. Wani lokacin buga misali shi mutane suka fi so in ba su da karatu saboda jawo aya. Dan garin mutum idan kana jawo aya bai dace ba ya gama da shi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa ba mai wahalar musu a duniya irin wanda baya karatu. Yace duk lokacin da za mu musu da jahili zai kai da ni. Shi saboda me ce aka zaka da aya ce bai yadda ba da kuma yaya. Amma in ka buga wani misali, ka buga misali, ka buga misali, sai shi ce eh gaskiya kan haka, gaskiya haka. Yanzu ya rage ya fahimci gaskiya ne, ya za a yi daina shi ne rigimar. To kan kace dole sai ya daina yau, ba da ya da gaskiya ba ne ba, a tafi haka wata rana kuma zai daina. Mataki imani mataki mataki ne a cikin zukata. Eh.
Dangane da maganar haihuwa, akwai wanda suke ce wanda aka haife shi ko da ba a yi masa yanka ba, to ko bayan shekara 40 ko dai shi bai gani ba, in Allah ya sa ya samu, to dole ne sai ya yi wa kansa.
A ba dole ba ne ba.
Gaskiya ne ba?
Yanka na jariri din da ake ranar 7 mustahabi ne, idan an samu hali a yi, idan ba samu hali ba ya faɗi. Cewa mutum kullum sai ya yi wa kansa ba gaskiya ba ne ba.
Sai magana na zakara. A
Bare karatu.
akwai suna da sallallahu alaihi wasallam ta karantar da cewa wanda yake haye akan abin hawa ya yi sallama ma wanda yake a haka.
Kafa.
Amma yanzu na ga da yawa yanzu masu abin hawa su ba kai ta musu sallama ba. Yanzu suna da lura
Eh.
su wuce ga yi wani yawa kawai suna wasu za su wuce ne. To ko wani kira malam zai yi game da wannan?
A wannan shi ne dama mutane suna buƙatar karanta na dubba na shari'a da shari'a ta koya mana. A halin zaman mutum shi kadai, a halin zamansa da matansa, a halin zamansa da yaran gida da makwabta da sauran mutum. A to kullu bi haqqin haka ko kuma da annabi ce duk ma abokin haƙi ka baki haƙƙin sa. To abin da ya kawo wannan shine jahilta hukuncin hukunci. Galibi mutanen mu suna kin aikata wannan al'amura dan sun jahilce su. Akwai wanda yake ganin kawai shi ba zai maka sallama ba sai ya san da inda duk ba komai dan yi bai maka sallama ba. Wannan kun ke cewa farkon lokacin da annabi ya zo Madina na kalle shi na ga fuskar shi na ce wannan ba fuskar makaraki ba ce. Yace farkon magana da na ji a wurin sa yana cewa atimu ta'am wa kaza wa kaza wa sallu bil layli wan nas niyam kaza kaza. Kuma da hadisin annabi da ke cewa kai daga cikin mafi kyawun ayyuka kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk wanda ka gan shi da siffa ta cewa musulmi ne, ka san shi baka sani ba, za ku ce assalamu alaikum. Ya ansa maka alhamdulillah, bai ansa maka ba mala'ikun rahama sun ansa maka kamar da annabi. Akwai wanda zai ansa maka dan kawai yana ganin bai kamata ya ansa maka ba, kai kaza ne, kai wani ne, ba zai ansa maka ba. Ba ruwanka dan bai ansa maka, mala'ikun rahama sun ansa maka. To wannan sun nuna suna buƙatar rayar da su. Wato abin da mutane suke buƙata karatu. Shi yasa duk wanda yake limanci a masallaci ko na kansu sarwat ko na juma'a, ya ji tsoron Allah ko da so ɗaya ne ya sa darasi yana karanta wani hadisi daga cikin hadisan annabi ko da Riyadu Salihin. A ce an gama sallar asuba jama'a minti 20 hadisi dai kawai za mu karanta ko biyu. Ya karanta ya bayani a kai. Ba wai dogon bayani sharhi dogo, a'a, minti 10. Mutane ba su da lokacin jin dogon sharhi. Kowa ajanda ta masa yawa a gaba. Minti 10 bayan asuba ne ko bayan la'asar ne ko a kasuwa ne, sai mutane su rinka tuntuɓar hadisai ɗaya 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 ɗaya. Kafin shekara in kullum hadisi ɗaya kawai za ku karanta a masallaci bayan sallar asuba ko bayan la'asar hadisi ɗaya, idan aka yi shekara guda ana yi za a samu hadisi nawa? 360. Yanzu mutum a shekara da hadisi 360 da bayanin su mai kyau. Wace riba ta fi wannan a rayuwa? Ba ma mutane ba sa jin wannan. An ɗauka masallaci ɗakin sallah ne ai a gama a tafi, wani bai san yadda ake sallah ba. To kaga nauyi ne da ke kan malamai kenan. Dole mutane suna buƙatar wa zai faɗakar da su addinin nan.
An gaje shi, ana ji ana kuma takama da shi iyaye da kakanni, amma wannan kadai ba shi ne ke sa addini ya tabbata ba, sai an san shi aikata kuma na aiki. Wannan kuma karatu ke buƙata da faɗakarwa. Dole sai malamai sun yi juriya, limamai na juma'a su yi juriya, limamai na kansu salawat suna juriya. Karantarwa ba abin da yake da wahala. Da lokacin da zaka karantar da mutane, kar ka ɗauka kuma za su sa maka zuma a baki ne ba, sai sun wahalar da kai. Dama ka san wani irin kaso ka ɗauka, kai dama ba kaso ne na hutu ka ɗauka ba. In ya samu wannan wani tawfiki ne daga Ubangiji, amma ka ɗauka cewa sai ka sha wahala. To waɗansu wannan wahala ce ba da ya fara wa'azi ya za su yi rigima da jama'a, a shi na neman zaman lafiya, kada a yi rigima. A yi rigimar a dawo, za a dawo kuma a tashi. Ka'idar ɗan adam in za ka yi inkarin abin da yake kai sai kun yi rigima, amma ya gane cewa lokacin da kake masa inkari ƙauna ta kake masa. Kai ƙoƙarin ya fahimci wannan, ya gane cewa abin da kake faɗa kuma kana danganta abin da Allah ya ce, annabi ya ce, kai dan isarwa ne, ba wai ra'ayinka kake faɗa ba. Ƙoƙarin da zaka yi lokacin da kake karantar da mutane su fahimci wannan. Sauran abubuwa ka ƙyale su a hannun Allah. Ba lallai ne so kowa ya daga lokaci guda ba. Wani zai yi yanzu, wani zai yi yau, sai ka faɗa wani abu da ya masa gaggayi ce ai daga ni dan wani har abada ba ni ba. Ransa ne ya ɓaci rabu da shi, kasance sai ya dawo gobe ko jibi. Bayan wata uku, huɗu, biyar ya ga waɗansu sun ci gaba ana ta zuwa, sai ran wani abu ya ɗaure masa kai, sai ya ji an sa a wajen wani wanda yake zuwa shi ya huce yanzu kuma sai ya dawo ke. Amma in ka masa sai ya dawo a nan ba zai dawo ba, ka ƙyale shi daga nan zuwa shekara zai dawo. Abin da ke dawo mutane gaggawa, kai wa'azi ba aiki ka ba ne na gaggawa. An fahimta ku? To. Na. Eh.
Idan kana da abin yanka ba za ka fi sunan ba a sai kayan ka sannan ya
Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake sunna za ka faɗi sunan, sunan daban, yanka kuma daban. Yanka baya da alaka da sunan. Da haka ko da kana da abin yanka, abin yanka ta rana ta bakwai, suna kuma ranar da ta yi ka sawa. Ku duba tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin kissan na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Lokacin haihuwarta mahaifiyarta da take iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Sai wa inni sammaytuha Maryama. Yauce lokacin haihuwar ko bayan sati rago tana haihuwarta. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. A sakamakon me? A sakamakon tasmiya, a sakamakon isti'aza. Wa ambataha nabatan hasanan wa kafaraha Zakariya. Ibn Kasir ya ce to wannan shine ruhin magana kan cewa ana iya sa rana, ana iya sa suna ranar haihuwa. Yace dan wannan aya ta dace da hadisin Annabi, sai kawo wannan hadisin na tarsu. To ta ce kuma jarirai wajen guda huɗu an kawo Abdurrahman dan gidan Asma'u bint Abi Bakar, jaririn farko da aka haifa a Madina bayan an yi hijira shine Abdurrahman dan gidan Zubair bin Al-Awwam. Ana haihuwa shi aka kawo shi gaban Annabi. Annabi ta sanar da biro ya sa masa ya baki hadi, ya ce sunanka Abdurrahman, ko kai ki gida. Mahaifiyar Anas dan Malik, matar Abu Talha, lokacin da za ta haihu Annabi ji labarin tana kusa haihuwa, yake in ta haihuwa kawo mun dan. Ana kawo masa dan nan take ya fito da dabino ya sa masa, ya masa kaza, ya ce masa sunanka Abdurrahman. Waye ya sa masa Abdullahi? Wani mutum ne an haifa masa na ya zo wajen Annabi, Annabi na masallaci yana karɓan baki, ya jira ya jira Annabi ya zo, kuma yaro ya fara kuka, ya juya sai da fita Annabi ya gani, sai fito ya ce kai menene? Sai Allah kawo shi, ya ce sunanka Abdullahi. Mu ne muka ɗauki abin fa da tsawo, ka kashe wa mutane aiki, ka kashe wa kanka aiki, sai ka zo daga gari kaza, sai wani yayi lattin aiki, sai wani yayi lattin kasuwa wajen rasa ne. In yana kasuwar aka je aka faɗa masa sunansa kaza duk yayi, amma sai ya baro can. A ba ta lokaci, a ba ta kuɗi, a ba ta dukiya, a yi menene cikin abin da ke al'ada ne san ba wai shari'a ne ta da haka ba. Ba mutane ba su fahimta ka ba sai a hankali. Kiran sallah a kunnen dama shi kenan, banda ikama. Ikama hadisin da'ifi ne. Wannan shine kiran sallah, shine huɗu ba da kiran sallah a kunnen dama shikenan, ba komai a kai. Ba kususiya ba ne ba, sunna ne. Duk wanda yayi mustahabi.
Wannan tauna dabino a sa yaro ba kusurciyar annabi ne ba. Wannan suna da awar kusurciya ba kusurciya ba ne ba. Walima idan an yi aure da yake walima ko? Wannan yake cewa wai a karatun da aka yi na ƙarshe kwanakin baya akan wato wanka na sunna, wai mutum wai an ce a cikin wannan bayan mutum ya wanke hannunsa zai kaza zai kaza. Kai haƙuri, muna cikin hukuncin wanka din da abin da za mu zo hadisin da zai fayyace maka yadda ake yin wanka na sunna din. Eh, a kaji nan daga hadisin karra mu ji. Wa alaikum salam. To kun ji lokaci ko? Minti biyu ne kawai, minti biyu, minti biyu. Malam da kai da wancan da gaske da na bakin ƙofa ne kake kai? Eh, eh, na saurara da Allah.
Kamar da ya halatta wanda ba musulmi cikin masallaci ya aiki.
Eh,
Da na ga matsayin musulmi da za a shiga da tabbatar da ga inda da kuma ne hukunci ina hukunci ba za a yi.
wannan bai halatta ba. Musulmi mai aikin lantarki ko kafinta ce zo coci ka je ka yi aikin kafinta ko kaza, ya zama at-ta'awun ala al-ismi wal udwan. Allah ko ce wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan, ba zai wannan ba.
Kuma yadda ake dan ka samu Muhammad ba da mutu ba wanda ba da asali da
Waɗanda suke da asali ba su da yawa. Ibn Qayyim ya kawo su cikin Zadul Ma'ad, ban haddace su ba, amma dai nan ya tara su ya bayani kan su Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad.
To malam, ni ma ina wanda biyu ne.
Na
Na farko, yau a gidan rediyo na BBC ke bayani cewa matan da aka yi musu fyaɗe kamar ƙasar Najeriya, malaman ƙasar sun yanke hukunci cewa za su iya zuba cikin, amma duk da dai ba an samu wani dalili ba ne wanda suka bayyana. To shi ne zan yi fatawa a kai, shin musulunci hakan dan an yi wa mace fyaɗe za ta iya zuba?
A'a, bai halatta ba. Kasancewar mace an yi mata fyaɗe har ta samu juna biyu ba shi ke ba da dama cewa a zubar da wannan cikin ba. Wannan fyaɗen kaɗai baya ba da dama a zubar da cikin, saboda shi yaron nan baya da laifin komai, bai kuma kamata a masa ta'addanci ba. Dan Allah ya ce Allah ta zuru wa zartu muzra ukhra wa la tazuru wa zartu muzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. An fahimta ko? A inda malamai suke bayanin halaccin zubar da ciki a waɗansu wurare ne wanda mutunci zai zube, wanda wannan baya cikin su. Sannan kuma dole sai da sharuɗa sanannu na zubar da ciki, wanda duk wannan zuba lokacin bayanin su ba ne ba. Amma dai wannan da kai bayani, wannan musamman wanda ake bayanin ko mata musulmi na Algeria da aka yi musu wannan, ko matan musulmi a Bosnia, wannan ba dama ba wani magana halaccin cewa su zubar da ciki. An yi wannan fatawar tuntuni, manyan malamai a Saudiya da Kuwait da Syria ina ne an rubuta an soki, an yi rubuce-rubuce a waɗansu magazin na ƙasashen Larabawa tun lokacin da ake tsakiyar rikicin Bosnia ɗin nan. Duk hujjojin da aka kawo dai cewa bai halatta a zubar da wannan ciki ba.
To sai na ji kuma akan matsalar da ka fara bayani a kai na dangane da shugabanni na kan.
Eh.
To malam, gaskiya kamar yadda su duk wani wa'azin da za a yi ba wai su san haramcin ɓarnar da suke yi ba ne. Kuma hasali kamar mu da muke arewa da yake ba sosai muke muka da wani husuma, idan wani abu ya faru mu nuna rashin goyon bayan mu a kai dan ko dan tsoron wannan husuma su magance abin kamar yadda ɗan kudu ke yi ba. Su sukan nemi yancin kansu ta wasu rayu da makamantansu, kuma gwamnati ta kan magance musu wasu abubuwa. To amma mu sai dai mafi yawa sai dai idan mun tashi ba ɗan abubuwan malamai sukan ɗan ja ayoyi da sauran su wa mutane hankali. To shin idan aka samu mutane da abin da gaba irin waɗannan waɗanda su duk irin abin da suke yi sun san suna yi ko babu ranar gyara ta. Duk da sai na kai yana bayan cewa akan fitar wa mutane da hukunci gwargwadon irin abin da suka
Ya da ke ku yi haƙuri da Allah.
gwargwadon irin abin da suka fitar wa kai. To shin idan har ya zamanto aka yi wasu abubuwa wanda yake da neman yancin kai, kuma sun riga sun saba jin wa'azi cewa duk inda suka zama da ita abubuwan suke haramun, kuma abin da ake yi na tsarin
Ba wai tsari ne wanda ya kamata kamar yadda aka faɗa. To shin ina ne idan aka kirkiro musu da wasu hanyoyi irin yadda za a yi don magance waɗannan abubuwa, kamar kwanaki na da ake a Afirka ta Kudu, irin yadda ake fataucin miyagun ƙwayoyi, su mutane sun nemi cewa gwamnati ta hana domin ana lalata musu ƴaƴan gwamnati ba ta ɗauki wani mataki ba a kai. Su mutane suka ɗauki mataki wajen a hari ga waɗannan masu fataucin miyagun ƙwayoyin da sauran har wannan abu aka bai. To shin idan gwamnati da dai ba za a la'ance su ba, kuma ana fitar da wasu abubuwa wanda gaskiya akwai cutar da jama'a. To shin in aka fitar da irin waɗannan matakan matakai akwai laifi?
Wato dukkan mataki da za a ɗauka a shari'ance, abin da ake buƙata a kalla kafin ɗaukar shi, menene amfanin da za a iya samu ƙarƙashin ɗaukar wannan matakin? Shin zai haifar da barna ko ba zai haifar ba? Barnar da zai haifar, menene girman ta in an kwatanta ta da barnar da ke faruwa a yanzu a tsarin shugabanci? Wacce za ta fi girma tsakanin barnar da ke faruwa yanzu da wadda ake jin za ta faru inda za a ɗauki matakin da za a gyara barnar da ke faruwa a yanzu? Duk wani yana daga cikin ababen da ake buƙata a kallata. Yan kudu galibin su na farko dai kaga ba musulmi ba ne ba. Da haka tsarin da suke bi wajen kalubalantar gwamnati ko kaza ko kaza ba wai tsari ne dama wanda yake da ruwa da addini ba. Cewa a yi zanga-zanga ko a yi kone-kone ko mutum ya zama kaza ko ya zama kaza, duk wannan ba tsari ne da addinin mai tsanani ba. Lokacin da kai zanga-zanga ko za ka yi kone-kone, lokacin da ka zo ka kona wata ma'aikata ta gwamnati ko ka sunna wuta a wani na gwamnati, ba shugaban kasa ka zalunta ba, ba gwamnati ka zalunta ba, ba wani minista ka zalunta ko chairman na local government ba, ka zalunta al'ummar kasa ne. Don wannan abin mallakar su ne su duka.